Ku duba ku ga al'ummar musulmi da shugabanninta a yau da suka ƙi bin wannan umarni na Ubangiji, wani irin rayuwa ce ta ƙasƙanci ba a ciki? Babu wata rayuwa ta ƙasƙancin da ba a ciki. Sun raunana mutane ta fuskar addini, sun kawo miyagun ɗabi'u, sun yi haɗa a cikin al'ummar musulmi, sun lalata tarbiyyar mutane maza da mata da yara. Sannan kuma ta fuskar tattalin arziki sun rusa ƙasashe, sun sace arzikin ƙasashe, suna tatsar ƙasashe kamar da Bafulatani yake tatsar nonon sanuwarsa. Wataƙila shi, wataƙila ma yana ɗan sassauta mata, yana ɗan raga mata, amma su gaba ɗaya suna tatsar su. Saboda haka arzikinku kullum kwashewa suke. Sun zo sun yi mulkin mallaka a ƙasashenku, bayan sun gama mulkin mallaka a ƙasashenku sun kuma girki wasu yaransu da mabiyansu, sun ba su hukuncin ƙasar, su suke yi, su suke muku shugabanci ta hanyar wakilci, su ne wakilansu. Wataƙila ma suna yin abin da su waɗancan ɗin ma ba za su iya yin wato rashin kunya su yi ba, waɗannan za su iya yi. Sannan kuma bayan haka sun zo suna kuma kwasar arzikinku ta bayan abin nan, ta bayan fage. Saboda haka ta fuskar arziki kullum ƙoƙari suke su karya ku, su ta jibga muku basussuka, suna sa muku sharaɗi, kuna ƙara jefa al'umma ku cikin wahala. Waddu ma anittum, saboda burinsu kawai ku shiga cikin wahala, ku wahala, ku shiga duk abin da zai kuntata muku shi suke so. Ka duba World Bank ɗin nan da IMF, ka duba duk sanda za a bada bashi sai fa an saka sharaɗi: za ku cire tallafi, za ku ƙara haraji, za ku ƙara kaza, za ku janye kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku karya kuɗin ku, za duk wani abin da talaka zai shiga wahala sai an sharɗanta muku. Wannan shine waddu ma anittum, burin su abin da zai wahalar da ku. To kuma sun zama su ne za su riƙa baka shawara: tattalin arzikinka ya lalace, za ka kana son ka gyara tattalin arzikinka, sai su sun rubuta wasu abubuwa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, duk ciki ba alheri, ba ɗaya alheri da za su gaya maka wanda in ka yi. Tun da ƙasashe, tun da aka kafa wannan World Bank bayan yaƙin duniya, tun da aka kafa shi ba wata ƙasa da ta yi arziki saboda bashin World Bank da yake bata, babu. Wasu ƙasashe ne waɗanda suka taru suka haɗa wannan abin da suke tatse ƙasashe kuma da arzikin ƙasashe. Saboda haka Allah ce wa duma a duk abin da zai yi wahalar da ku shi suke buri, shi suke so. Saboda sun karya ku hatta ta fuskar ƙarfin soja ba ku da shi. In kuka ce ba za ku yi musu biyayya ba, sai a ce to an daina yi wa sojojin ku training, ko an daina sayar muku da makami, ko kaza ko kaza ko kaza, sai a cinna rigima a ƙasar a ce to an daina sayar muku da makami, sai kun zo kun yi biyayya. Abu na uku, Allah ce qad badatil baghdha'u min afwahihim. Ƙiyayya fa ta bayyana, haƙiƙa ƙiyayya ta bayyana daga bakunansu. Wato lokacin da suke magana, suke sakin baki suna magana, ba za su iya riƙe ƙiyayyar ba, duk da ba so suke ta bayyana ba, amma daga tuntuɓan harshensu sai a riƙa jin maganganun suna fitowa. Ba su iya ɓoye ta ba, ba don kuma saboda ta cika zuciyar, ta cika, ta cika, ta yi maƙil. Don haka da zarar suka buɗe baki kuma to za su riƙa amanta ba tare da suna so ba. Saboda kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Uthman ibn Affan yana cewa ma asarra ahadun sariratan illa azharaha Allahu azza wa jalla ala safahati wajhi wa falatati lisanihi. Ba wani wanda zai ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa, ya ɓoye wani abu baya son a sani, face Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan abun, ko dai akan fuskarsa, a fuskarsa a gani, ko kuma falatati lisanihi, kuɓutar harshensa. Zai tuntuɓan harshe, yana cikin magana sai tuntuɓan harshe sai a ji ta fito. Zuhair ibn Abi Sulma yana cewa mahma takun inda imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lami. Duk yadda mutum yake zaton Wato duk abin da mutum yake da shi na wata ɗabi'a, duk yadda yake zaton zai ɓoye mutane, sai an santa, ba zai iya ɓoye ta ba. Shine Allah ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Lalle wallahi zaka gane su, Allah ya rantsuwa, zaka gane su daga salon maganarsu. Fuska ba lalle kowa iya ganewa ba, amma daga salon maganarsu zaka gane. Tunda Allah subhanahu wataala ce walau nasha'u la araynakahum fala araftahu bisimahum. Da mun ga dama, da mun ga dama, da mun nuna maka su, kuma za ka gane su da alamominsu. Sai ya ce kuma wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma wallahi za ka gane su daga salon maganarsu. Ku duba yadda Allah ya bambanta ganewar guda biyu. Ganewar farko alamomin fuskarsu, bisimahum, daga alamominsu. A nan sai Ubangiji ya kayyar abin da mashi'a, daga kowa ne zai iya gane daga alamar fuska ba. Yazo zai sai fuska yi farar farar, ba za ka gane ba. Yana maka murmushi, yana maka dariya, yana maka daɗin baki, yana zuga kai na abin, ba lalle daga fuska ka gane shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kayyade abin da mashi'a. Amma da ya zo lahnul qawl, sai Allah ya rantsuwa ce fala ta'rifannahum fi lahnil qawl, wallahi sai ka gane su daga salon maganarsu. Ba salon magana ba za su iya ɓuya ba, za su bayyana. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim. Ka duba kwanan nan abin da ya faru, Trump da ya haɗu da shugaban South Africa. Shugaban South Africa duba fi kwana biyu ba, wai ya je ya tattauna harkar tattalin arzikin ƙasarsa da shi. Shi ne ya sa shi a wani ɗaki, ya aje shi akan kujera, ya ɗauko wasu takardu da wasu hotuna na wasu jajaye turawa masu jan kunni, yana nunnuna masa, to gashi kuna ta kakkashe jajayen mutane, kuna kashe mana turawanmu. Ya ɗauko wannan hoton ya nuna masa, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan. Ka duba rashin kunya ƙara da rashin tsoron Allah, da kuma ba don kuma suke wa South Africa wannan, saboda South Africa suna daga cikin wanda suka tsananta akan sha'anin Gaza, har suka kai kotun duniya, suka kai Netanyahu da Isra'ila kotun duniya. Mutumin da kake ba da makami, kake goyon baya a siyasance, ana multsike mutane a Gaza, ana ya galgala yara da manya da mata da tsofaffi, ana kona su ba dare ba rana, miyagun makamai da ba a taɓa yin amfani da su ba tun yaƙin duniya, ko a yaƙin duniya, ko bama-baman da aka saki a Hiroshima da Nagasaki ba su yi yawan wanda aka saki a zirin Gaza ba. Kuma har gobe ana kashewa, amma ka zo kana nuna wasu 'yan ƙwarannin hotuna, wai an kashe wata ja, wata baturiya, an kashe wani bature manomi, an yi kaza, an yi kaza. Wanda kake goyon bayan wasu suna yin wasu abin da duk duniya ba taɓa ganin irinsa ba, amma kuma kana maganar abin nan. Wannan shine qad badatil baghdha'u min afwahi. Saboda su waɗancan ba mutane ake kashe ba, ƙwari ne, kyankyaso ne ake kisa. Mutanen jajayen South Africa da ba su fi 7% ba, ba su fi 7% ba, gaba ɗayansu, gaba ɗayan turawan South Africa ba su 7% ba, amma su suke riƙe da gonaki wajen sama da wajen 90% na gonakin ƙasar daina hannunsu. Kuma ba noma su ma suke ba, sun a'aje su kawai, an rubuta a takarda nasu ne. Saboda haka shugabannin ƙasar suka ga cewa dole a sake lale, a sake zuwa a karɓo waɗannan gonakin domin a sake rabansu su shiga hannun waɗanda za su noma, su ne 'yan ƙasa. Wannan shine laifin gwamnatin South Africa. Amma ba don wannan ba ne, saboda maganar Gaza ne, saboda sun tsaya akan ba za su yarda a ci gaba da wannan abun ba. Wannan shine al-baghdha'u min afwahi, daga bakin su zaka gane kiyayyar su ba ta buya. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wannan shine na huɗu. Abinda suke boyewa a cikin zukatansu yafi girma. Kiyayyar da suke nuna musulunci da musulmi ya fi duk abin da suke faɗa a harshen su. Wannan wannan burbushi ne yake fitowa daga bakin su, amma abin da yake cikin zuciyarsu shine ya za su ga gaba ɗaya sun share musulmi daga bayan ƙasa, ya za su ga babu ku, sun kawar da ku. To wanda yake da wannan ɗabi'a, Shi za ka ɗauka a matsayin masoyi, abokin shawara? Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa huɗu da Allah ya ambata sun isa su sa ka nisanci waɗannan, ballantana sun haɗu gaba ɗaya. Ina mai hankali zai yadda da wannan ko zai irin wannan wauta? Shi yasa Allah ce qad bayyana lakumul ayat in kuntum ta'qilun. Mun yi muku bayanin haƙiƙa, mun muku bayanin ayoyi filla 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 filla, mun fito muku da su ku mu'minai, alamomi waɗanda suke bayyana muku al'amarin waɗannan mutane da muke muku gargaɗi kar ku jawo su jiki su zama abokan shawararku. Za su ɓata muku maslaha ku ta addini, za su ɓata muku maslaha ku ta rayuwa, za su kawo rarrabuwar kai a tsakaninku da rigingimu a tsakaninku. Duk wani abin da ke maslaha a tsakaninku ba za su so shi ba, haɗin kanku ba za su so shi ba, ci gaban tattalin arzikinku ba za su so ba, ƙarfin addininku da tarbiyyarku ba za su so ba. Abin da zai ɓata ku, abin da zai jefa ku cikin kunci, wannan shine abin da suke so. To duk mun muku bayanin ayoyi da hujjoji bayyanannu ta yadda duk wani mai hankali ya kamata ya fahimci wannan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce in kuntum taqiluna, in kun kasance kuna da hankali. Ce in kuntum taqilun, ba ce in kuntum ta'lamun ba ko in kuntum tafqahun, domin al-aqlu a'am, al-a'am min al-ilmi, a'am min al-fiqh. Tunda da hankali ba abin da ba za ka iya riska ba, za ka iya samun ilimi, za ka iya samun fahimta, za ka iya samun. Saboda haka ayar tana magana akan firasa, tana magana akan hangen nesa, hangen nesa kuma da hankali ake yin sa. Shi yasa Allah sai rufe ayar da in kuntum ta'qilun, domin kuma a nuna muku cewa ba aiki ne na mai hankali ba, ba aiki ne na mai hankali ba ya janyo maƙiyansa wanda yake ƙoƙarin yadda zai ga ya ƙuntata masa, ya cutar da shi, wanda ƙiyayyarsa ta bayyana a bakinsa kuma ya ɓoye ƙiyayyar mafi girma a zuciyarsa. Ba mai hankalin da zai jawo shi jiki ya zama abokin shawararsa, abokin tattaunawarsa. In kuwa har yayi haka, to wannan mutum bai da hankali, wannan mutum bai da hankali. To abin da yanzu duniyar musulmi ta rasa kenan irin wannan hankalin, hankalin da za ta gane wa za ta jawo ta yi mu'amala da shi, kuma in za ta yi mu'amala da makiyinta, ta yaya za ta yi mu'amala da shi? Shin za ta yi mu'amalar da za ta yi da na makusanci masoyi, ko za ta yi mu'amalar da za ta kare kanta daga cutar makiyinta, mu'amalar da za ta yi masa mudarati, ta yi masa mudarat, ta yadda za ta kare kanta daga cutarsa, ba mu'amalar da za ta sallama komai nata da raga mata zuwa gare shi ba. Inda sun yi haka, to wannan baya fita daga cikin hankali. Amma a yadda gaba ɗaya suka saduda, suka sunkuya, suka miƙa komai da komai a hannun abokin gaba, to babu shakka akwai alamar tambaya akan hankalin masu wannan. Allah subhanahu wataala bai tsaya nan ba, zai ci gaba da bada dalilai wanda kowane ɗaya ya isa ya zama dalili ne da zai sa a yi kafa kafa. Insha Allah za mu ji ci gaban karatun aya ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.